أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Amma ba'adu, ‘yan uwa musulmi na cikin garin Suleja da sauran musulmi da muka haɗu a wannan wuri, waɗanda suka zo daga ko'ina a cikin jihar Naija da waɗanda ma suka zo ba daga jihar Naija ba. Duk ina muku gaisuwar addinin Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ga mu a wannan gari Suleja, kuma a wannan wuri mai albarka. Wato, ga mu a ƙofan dakacin unguwar Mata a Kawu Dawaki ko? A nan cikin garin Suleja. Wato Alhaji Suleiman Yaro da Gari, abokin tafiyan wa? Kuma tare da shi akwai wani bawan Allah wanda Allah ya sa mai son addini. Mun yi karatu nan da shi a Abuja, kuma gashi nan cikin dare da ya ji za mu yi nan yanzu. Wato hakimin Bwari FCT Abuja, Alhaji Musa Ijakoro. To duk muna musu gaisuwar addinin Islama da sauran jama'a baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna fata Allah shi mana jagora cikin wannan karatu kuma ya sa albarka ciki mai yawa. Allah ya sa ya zama sanadiyan tsira gare mu. Allah ya sa ya zama sanadiyan ɗaukakan musulunci da musulmi. Allah ya shirye mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Wato, za mu karanta wata sura a cikin Alƙur'ani insha Allah, da fatan Allah shi mana jagora, shi mana taimako. Wannan sura kwata-kwata ayoyin da ke ciki 18 ne in ban manta ba. Kuma wannan sura ta fi kowace sura faɗa da bid'a cikin Alƙur'ani. Tana karantar da cewa ba wani abu ne musulunci ba illa kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah bai aiko mana kowa ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce duk abin da annabi ya zo mana da shi na addini, mu riƙe mu yi aiki da shi. Abin da ya hana mu, mu hannu. Ko za ka tuna mana aya?
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Wa ma atakum rasulu, duk abin da annabi ya zo muku da shi, manzo sallallahu alaihi wasallam, na addini, yace ku yi abu kaza ko ku bari, fa ku dohu, ku kama shi ku yi aiki da shi. Wa ma nahakum anhu, duk abin da ya hana ku yace ku bari, fanta ku ku hanu, barin nan shine alkhairi gare ku. Babu wani mutum a duniya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya tsarkake shi ya tsare shi ba zai yi kuskure ba. Kowane mutum mai kuskure ne. Saboda haka in zaka samu mazhabobi, mazhaban Imamu Malik, mazhaban Abu Hanifa, mazhaban Ahmad bin Hanbali, mazhaba ta Shafi'i, duk zaka tara suna cewa duk abin da muka rubuta cikin littattafanmu waɗanda suka dace da Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam a aiki, a riƙe su, a aiki da su. Abin da suka saba a bar su, a bi Alƙur'ani, a bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan sura dai ana kiranta Suratul Hujurat. Bari mu bi suran one by one mu ji. Sai farko Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. A wannan sura ba za mu ƙara sura ba sai yadda muka ji Allah ya kira muminai sau biyar. Sau ɗai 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 Allah ya kira muminai a wannan suran sau biyar. Da farko sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kun ga aiki mai wahala, Allah bai cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane ku zo ku yi. A'a, kamar kai ne da 'ya'yanka, akwai aikin da a cikin 'ya'yanka wani aikin ba za ka sa wani ba, don ka san ko ka sa shi ba zai yi ba, ko ba gaskiya ba? Gashi kuma duk 'ya'yanka ne, kai za ka ce aikin nan in na ba wani zai fi yi. To kun ga Allah bai ce ya ku mutane ba, sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kaga Allah ya kira su da wani irin rank na imani. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kada ku shige gaban Allah, kada ku shige gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki ko da magana. Wato ma'anansa, kada ka faɗi wata maganar da Allah bai ce baka ce Allah ne ya ce. Kada ka faɗi maganar da manzon Allah bai ce baka ce shi ne ya ce. In an ce kawo hujja cikin Alkur'ani ko kawo hujja cikin hadisi, ba ka da shi. In kana da imani kar ka yi haka. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, in ji Ubangiji. Inna Allaha sami'ul alim, Allah mai ji ne da duk maganganun da kuke yi, kuma alimu, ya san halin da kuke ciki, ya san zuciyarku, ya san abin da kuke faɗi a baka. In ya saba da abin da ke cikin zuciya, duk Allah ya sani. Kun ga kiran farko kenan. Sai kuma yace:
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
To sai yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan kuma ina karantar da yadda musulunci ya nuna wato talakawa su zauna da shugabanni, ɗa ya zauna da mahaifansa, almajiri zauna da malaminsa, talakawa su zauna da shugabanninsu. Musulunci ya nuna yadda na ƙasa ke wa na sama biyayya, hatta wajen magana ma. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum, kada ku ɗaukaka muryoyinku, fauqa sautin nabi, sama da muryan annabi sallallahu alaihi wasallam in za ku yi magana da shi. Wato in za ka yi magana da wani babba, kada ka zo kana magana da shi ga ka gashi kuma kana ɗaga murya sama da muryarsa, kar ka yi haka. Wato kaga musulunci na karantar da discipline, yadda ake wato abin nan girmama biyayya ga shugaba muddin bai saba wa shari'a ba. La tarfa'u aswatakum, kar Kar ku ɗaukaka muryoyinku fauka sautin nabi, sama da muryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawli, kuma wajen kira in za ku kira shi kada ku bayyana masa maganganu wajen kira, ka jahari ba'dukum li ba'din, yadda shashin ku ke bayyana kira ga shashi. Ku zo ku ce ya Muhammad, ya kar ku yi haka, wato ku kira shi da girmamawa da ladabi, ku ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Kun ga akwai girmamawa ciki, ko ba gaskiya ba? Kar ka zo ka kira babanka da sunansa, ko ce Abdullahi, ce a ka ce baba, kaga akwai girmamawa ciki, ko ba gaskiya ba? Hatta mata wajen girmama miji, ko wato mutumin da yake na gaba da kai, wato kar ka mai kiran da ciki babu ladabi, babu girmamawa ciki. Shine ya ce wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Kada ku yi haka nan, Allah ina hana ku kar ku yi ne, domin in kuka yi wa annabi an tahbata a'malukum, ayyukan ku za su ɓaci, wa antum la tash'urun, alhali ku ba ku sani ba. Saboda haka aikin da za ku ya bata muku addini, ya sa ku yi asaran addini, ku tafi lahira babu addini, kuna ganin ku masu addini ne, Allah ba zai bar ku a ciki ba sai ya hana ku, ya nuna muku cewa abu kaza hadari ne, ku bari. Sai kuma ya ce
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
To ga wasu mutane wa Allah ya yabe su saboda suna kyautata biyayya da kuma da'a da ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin manzon Allah ya nuna in ka samu ashifa za ka ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan sahabbai suna gabansa, wato ina karantar da su addini, wato za ka ga kaman kowane sahabi gashi a gaban annabi kai ka ce tsuntsu ne a kansa. Kowa ku kalli nutsuwan, kamar yanzu mutum na tarkon zai kama tsuntsu, tsuntsun ya zo ya sauka a kansa, zai yi motsi? Domin in yi tsuntsun zai gudu, ko ba haka ba? To kaga kalli nutsuwan, kaman kowanne daga cikin su tsuntsu ne ya sauka a kansa, baya so ya yi wani motsi tsuntsun nan ya tashi. Haka sahabbai suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wajibi ne mu girmama malamai. Ba za mu ci gaba ba, ba za mu yi albarka ba, ba za mu zama komai ba in muka ce malamanmu da suke karantar da mu addini ba kowa ba ne. Wallahi wallahi wallahi. Kuma akwai kuskure, muna kuskure babba, mu yi ta zagin malaman zaure. Ai malaman zaure ne, ai to malaman zaure nan ako ai malaman addini ne. Ina laifin malamin da ya tafi ya ɗauki rayuwarsa ya bada ita ya koyo karatun littattafan addinin musulunci, ya zo ya zauna a zaurensa, ka zo ka yi karatu nan ba tare da ka bashi kwako ba, sai in ka ga dama ka bashi sadakan naira, sai in ka ga dama, in baka bashi baya tambayan ka. Kuma in mun lura duk manyan malaman nan na addini malaman zaure ne. Buhari malamin zaure ne, Muslim malamin zaure ne, ko abin nan Turmuzi da Nasa'i da Ibnu Majah duk ga sunan. Wanda ya kada rubuta mana risalan nan da Adari da Qurtubi da Izziya duk malaman zaure ne. To in muka da muka ce malaman zaure nan ba wani abu ba ne, akwai inda muke so mu je mu ga alheri, wannan akwai kuskure. Maganan guru da laya da rubutun sha daban, waɗannan ba malamai ba ne. Malaman da ke ba da guru da waɗanda ke ba da laya da waɗanda ke ba da rubutun sha da waɗanda ke duba, waɗannan dama bokaye ne, ba malamai ba ne. Su waɗannan maganan su daban, amma wannan malami ne mai karantar da addini a zaure, wajibi ne a masa biyayya, wajibi ne a girmama shi, wajibi ne a taimake shi. Allah ya ce innal ladhina yagubbuna aswatahum inda rasulillah, haƙiƙa waɗanda suke tausasa muryansu a wajen manzon Allah in za su yi magana da shi da girmamawa, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, su ne waɗanda Allah ya jarrabi zukatansu da tsoron Allah. Lahum maghfiratun, suna da wata irin gafara a wajen Allah, wa ajrun azim, da kuma wani irin lada mai girman gaske. Allahumma ja'alna minhum. Sai kuma ya ce
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Ci gaba kaɗan.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم.
Kaɗan dai.
والله غفور رحيم.
To ga waɗansu mutane Larabawan ƙauye ne, sabbin shiga musulunci ne, ba su karanci rules and regulation ba of Islam, ba su karanci dokoki da ƙa'idojin addinin musulunci ba, sabbin shiga musulunci ne. Kun san idan mutum ya shiga addini yana bako, zai yi ta kuskure a ciki kafin ya zo ya gane. To sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce su wajen 12 ne suka zo wajensa da buƙata, suna so su gan shi. Gashi Annabi na cikin gida, gashi kuma ɗakunan matan Annabi, wato kowace mata da ɗakinta, da toilet nata, da kitchen nata, amma ba san a cikin ɗakunan nan a wani ɗaki ba yake. Suka yi ta sallama, ba amsa ba, wanda ya fito. Sai suka yi shawara, to bari mu shiga cikin gidan. Idan mun shiga cikin gidan sai mu raba kawunanmu, wannan ya je ya tsaya a bayan wannan ɗaki yana ta kira, wannan ya tsaya a bayan wannan ɗaki na ta kira. Hikimarsa ana ita ce duk ɗakin da yake in yi zai fito. Ba ku sani ba kuma musulunci ya hana, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu. Ko ka tuna mana aya?
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan, kada ku shiga waɗansu gidaje, ghayra buyutikum, waɗanda ba gidajenku ba, gidajen da ba naku ba, to kar ku shiga waɗannan gidajen hatta tasta'nisu, har sai kun nemi izini tukun. Hatta tasta'nisu, hatta tasta'nisu ai hatta tasta'zinu, sai kun nemi izini. Wa tusallimu ala ahliha, sai kun sallama ga mutanen gidan. Idan ka zo zaka kana so ka shiga gidan mutum, musulunci bai da zuwa kurun ka dura kai cikin gidan ba, ko gidan wanka ne uwa ɗaya uba ɗaya, ko gidan abin nan abokinka ne, ko gidan wane ne naka, sai ka zo ka yi sallama. Yadda ake a musulunci, za ka zo ka tsaya kofan gidan, ba kana kallon cikin gidan ba, ka zo ka tsaya kana kallon wani wuri, ba kana kallon cikin gidan kana leƙe kana sallama ba. Sai ka yi sallama ka ce assalamu alaikum, sai ka ɗan dakata kaɗan, in ba amsa ba sai ka sake ƙarawa assalamu alaikum, yarhamukallah. Idan ba ƙara, idan ba amsa ba sai ka sake ƙarawa, sai assalamu da murya da ta fita da ƙarfi. To in ka ji an yi shiru sai ka dawo da baya. Amma an kai sallama ta farko ka ce assalamu alaikum, sai ka ji an ansa ma wa alaikum assalam wa rahmatullah, to ba ɗura kai za ka yi cikin gidan ba tukun, sai kuma ka nemi izini in shigo. In aka ce eh shigo, to shikenan sai ka shigo. Idan aka ce dakata tukun kar ka shigo, to ka dakata. Don mutum a gidansa yana da yancin ya sake yadda yake so. Don akwai mutumin da an ka gan shi a wata sifa ba zai ji daɗi ba. Mutum a gidansa za ga ya sake, in an nuna ma hoton wani a gidansa sai ka ce wani kuma mahaukaci ne. To an ka zo gan shi a cikin wannan sifan ba zai ji daɗi ba, ko ba gaskiya ba? Wataƙila kuma ina tare da iyalinsa, ka zo kai masa overtaking, ko wataƙila kuma yana cin wani abincinsa ne wanda ba zai ishe shi ba, in ya ce ka shigo ka gani dole za ku ci da shi kuma ba zai ƙoshi ba. Ko saboda haka sai ce ka dakata. In an ce ka dakata, dakata tukun. In an ce shigo, sannan sai ka shigo. Saboda haka musulunci ya hana mutum kurun mai ta shiga cikin gidajen ɗan uwan ba tare da neman izini ba. Shine ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Ko to a nan to ga waɗannan mutane sun zo ba san waɗannan dokoki ba, suka ɗora kansu kuma cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka dinga kira da murya mai ƙarfi. Kun san kiran kuma ɗan uwa mutanen ƙauye, ya Muhammad, ya Muhammad, waɗancan na kira, waɗancan na kira, duk suka ruɗa gida da kira gaba ɗaya. Manzon Allah da ya ji wannan magana, da ya ji irin wannan abin da suke yi, bai ji daɗi ba, sai Allah ya ba shi haƙuri.
Allah ya ce masa innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat, haƙiƙa waɗanda suke kiranka ta bayan ɗakunan matanka ɗin nan, aktsaruhum la yaqilun, yawa yawan su ba su da hankali, ba su san shari'a ba. Don mutumin da bai san shari'a ba kuma mutumin da bai da hankali ne. Aktsaruhum la yaqilun, yawa yawan su ba su da hankali. Ku kalle da Allah ya samanta waɗanda ba su san shari'a ba da mahaukata. Don mutumin da bai san shari'a ba, in yana taka dokokin shari'a sai ya ga kaman abin kirki yake yi, abin bajinta yake, don bai sani ba. Sai Allah ya ce walau annahum sabaru, da a ce waɗannan mutanen za su yi haƙuri hatta takhruja ilaihim, har ka fito ka zo ka same su, lakana khairan lahum, da yin haka shi zama alkhairi gare su wallahi. Amma tun da ba su sani ba, ba da gangan su yi ba suka yi ba, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai, Allah ya gafarta musu. Allah shi gafarta mana. Saboda haka sai idan ka zo wajen malami za ka yi karatu, in malami ne yana cikin gida, in kai sallama ka zauna ka kama ɗan nazari kafin ya fito. Haka in ka zo wajen shugabanka na addini, kada ka ƙosa. In ka da wata buƙata tafi ka je ka dawo. Kuma daina ɗura kai cikin gidajen mutane. Ai gidan wane ne, saboda haka ƙanin miji sai shiga, idan ya samu matan wa, kuma ana wasan ƙanin miji akwai daɗi. Ba haka suke cewa ba, wasan ƙanin miji akwai daɗi. Idan ana niƙa kaga wasa ya soma ɓaci, ko ba gaskiya ba? A musulunci wa na iya auren matan ƙani fa. Idan wa ya saki mata, ƙani zai iya aurenta. Idan ƙani ya saki mata, wa zai iya aurenta. To kai ka bari ƙanin kana ta wasa da matan ka, wai wasu na wasan ƙanin miji. Shaidan kuma ba ruwansa da ƙanin miji. To Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce,
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
To ga wani abin da zai gyara mutane. Wato wannan sura kamar ta shiga cikin ummatul islamiyya, cikin Islamic community, tana gyara su ne. Domin idan mutane suka taru in group, dole sai an samu miyagu ciki. Waɗansu sun zo ba don Allah ba ne da manufansu, sai tafiya ta yi tafiya ita gane su. To in aka zauna, abin da ke saurin lalata mutane, ya lalata haɗin kansu, gulma da tsegumi. Ai wane ya yi kaza, ai wane ya ce kaza, an ki aje a mai nasiha gaba da gaba, an koma gefe ana a ɓata shi a wajen wannan, a ɓata shi a wajen wannan. Me zai hana a kira shi a nuna masa kuskurensa? Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kun ga kira nawa Allah ya yanzu? Uku ko huɗu. Na farko ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Ya ayyuhal ladina amanu me in ja'akum fasiqun. Ku kira na uku kenan. Ya ku waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani fasiki ya zo muku da wani irin labari mai tada hankali. Kamar mutum zai ce ai wani zagin ka yake yi, ai ya ce ma kaza. Don mutumin da ya zo ya ce ma wani na zagin ka fa, shi ya zage ka. Ku mai da hankali da irin waɗannan, mu mai da hankali da irin waɗannan mutane. Kar mu taɓa yadda wani zai ce ai wani ya zage ka, ya ce ma kaza, ya ce wai kai kaza ne, wai kai ma kaza ne. Wannan mai faɗa maka maganan ka mai da hankali da shi, shine makiyinka. Ya fi ƙinka da wancan mutumin da ke kawo maka magana ɗin nan, maganar su ɗin nan. Don lokacin da wancan ya zage ka ɗin nan, kaji wa ya zo ya gaya ma wannan? In mai ƙaunan ka ne, sanda aka zage ka me a wajen? Bai kamata ma ya faɗa ba. Don an zage ka zagi, ina akwai tabon zagi ne a jikin mutane? Babu. Saboda haka mu daina ɗaukan maganganu muna kawai ƴan uwanmu cewa wane baya son ka, ka mai da hankali da shi, makiyinka ne, ina gaba da kai, ya ce ma kaza ne, yana kulle kulle a kore ka a aiki, a yi maka kaza. Masu kawo waɗannan maganganun shaidanu ne, Allah ya ce fasikai ne.
Domin duk mutumin da ya kama zagin wani ba mai ƙaunan ka ba ne, baya so ka zauna lafiya. Domin in kana cikin farin ciki da ka ji magana sai ka ji hankalinka ya tashi, zuciyarka ya ɓaci, sai ka je ka kwanta cikin baƙin ciki. Mutumin da ya saka cikin baƙin ciki mai ƙaunan ka ne? Babu. Da zarar an kawo maka zagin wani, ce to wane ba na so a kawo min zagin wani, daga yanzu ka ƙara kawo maganan wani. Da ya fara ka hana shi, ba na son maganan ka, bari da Allah, ba na so, sai ka zauna lafiya. Amma in kana biye wa mutane sai ka ta ɓatawa da kowa da kowa, hatta masoyanka sai ka ɓata su, ka ɗauka maƙiyan naka ne. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun, idan wani fasiki ya zo muku bi naba'in, da wani irin labari mai tada hankali, to kada ku ɗauki wani action akai, kar ku ɗauki wani mataki akai. Fata bayyano, ku yi binciken abin tukun, ku yi bayanin su dilla dalla dalla tukun, domin an tusibu qauman bi jahalatin, kada faɗa muku magana kurun ku tashi ku je ku faɗa mu waɗansu mutane ku cutar da su bisa ga jahilci. In abin ya bayyana ba haka ba ne, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, za ku waye gari kuna masu nadama akan irin abin da kuka aikata. Kun ga wannan tana gyara al'umma musulmi. Sai kuma ya ce
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Haka ne. To sai Allah ya ce wa'alamu, ku sani ya ku muminai, anna fikum rasulullah, cikin ku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa an ce wannan aya ta sauka ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wani mutum ya tafi wajen waɗansu mutane ya karɓo zakka. Annabi ya faɗa musu cewa rana kaza zan turo mutum ya zo don ku ba da zakka. Annabi ya tura shi da takarda don ya kai wa shugabanninsu cewa shi ne ya tura shi don a bashi zakka. To wannan mutumin da ya tafi, kafin ya tafi suna da masaniyar cewa yana zuwa rana kaza, saboda haka suka fito kofan garin suka yi cacirindo suka cika don su tarbi jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda murna Annabi ya tura mutum zuwa wajen shi. In ka aiki ɗan sako zuwa wajen mutane, in aka girmama shi an girmama ka ne. To shi da ya zo ya ga sun yi cacirindo a baki a kofan gari, sai ya tuna ƙiyayya da ke tsakanin su lokacin jahiliya. Sai ce to za su kashe shi ne. Sai ya dawo, Annabi ya gan shi ya ce ya ce ai da ƙyar na shayar Rasulullah, sun hana kuma sun nemi su kashe ni. Annabi ya ce sai mun yaƙe su. Annabi yana shiri za a tafi aje a yaƙe su. Ku duba a musulunci, in mutum ya ƙi ba da zakka, musulunci ya ce man mana az-zakata ukidat minhu karhan, wanda ya ƙi ba da zakka a ƙwace zakka a hannun shi dole. Amma wa man taraka al-hajj fallahu hasbuhu, mutumin da Allah ya bashi guziri, ya bashi lafiya, ya bashi ikon zuwa aikin haji, ya ƙi zuwa, Allah ya ce wannan ku banni da shi, fallahu hasbuhu, Allah ya ishe shi. Shine Annabi ke cewa duk mutumin da ya mallaki guziri, ya ina da lafiya, ina da ikon da zai je aikin haji amma ya ƙi zuwa, to in mutuwansa ta zo, in ya ga dama ya mutu ko ba Yahude ko Kirista, ba ruwan Allah da shi. Haka duk mutumin da Allah ba shi dukiyar da zai zaka ya ƙi, in mutuwansa ta zo, Allah ba zai karɓi ran shi ba hatta sa'alar raj'ata ila duniya, sai ya roki Allah, Allah kamar da ni duniya in je in yi zakka. Allah ya ce kalla, ƙaryanka. Annabi na shirin zuwa zai tafi yaƙe su, sai Allah ya turo mala'ika Jibril da wannan a su aras. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, in wani fasiki zo muku da wani labari mai tada hankali, ku nemi bayanin sa. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
To shine ya ce wa'lamu, ku sani, anna fikum rasulullah, cikin ku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku daina ka masa maganganun da ba daidai suke ba. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amr, da ce annabi duk abin da kuka gaya masa zai muku da'a, ya tashi wani abu akai bai yi bincike ba, la'annitum, wallahi da kun wahala ku, domin bai sani ba, bai san, bai da ilimin gaibi sai abin da Allah ya sanar da shi. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, sai dai Allah ya soyantar da imani cikin zukatanku. Wa zayyanahu fi qulubikum, kuma ya ƙawata imani na cikin zukatanku. Wa karraha ilaykum al-kufra, kuma Allah ya kyamantar da kafirci cikin zukatanku. Wal kufra ko wal fusuqa, da fasikanci, wal isyan, da sabon Allah. To waɗanda suke da wannan sifa, ula'ika humur rashidun, waɗannan su ne shiryayyu. Allah ka shirye mu. Sai kuma ya ce
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Fadalan min Allah, wannan wata falala ce daga Allah, wa ni'ima, kuma wata ni'ima ce daga wajen Ubangiji. Wallahu alimun hakim, Allah masani ne kuma mai hikima. Kun ga sai ka samu shirya daga wajen Ubangiji wata falala ce. Mu muna kuskure, sai mu ɗauka sauran mutane dukkan su ɓatattu ne, mu ne kullum muke kan shirya. Duk lokacin ko da ka ɗauka kai ne shiryayye, wani ne yake kan ɓata, lokacin ka fara ɓata kai. Ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina addu'a ina cewa Allahumma ahdini fi man hadaita, wa afini fi man afaita, wa tawallani fi man tawallaita, wa barik li fi ma ataita, wa qini wasrif anni bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, wa innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita. Allahumma ahdini fi man hadaita. Ya Allah, annabi ke wannan addu'a fa, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda Allah ya gafarta masa laifuffukan duniya da abin nan, ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ku duba wanda yake da garanti, yake da certificate na shiga aljanna tun daga nan duniya, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ku duba ina addu'a Allah ka shiryar da ni. Balantana mu, a sai ko ka samu kanka akan shirya, addu'a kake Allah daɗa shiryar da kai. Kada an mun shirya kuma riƙa ɗaukar mutane duk mutanen banza ne don su batattu ne. Ba mu da garanti, ba mu da certificate na shiga aljanna. Duk da mu da su fagoniya muke cikin duhu. Saboda haka kullum mu riƙa addu'a Allah ka shirye mu, ya Allah na roƙe ka, Allah ka shirye ni. Albarkan wannan addu'a ba za ka karkace ba. Amma ka ɗauka kai ne shiryayye, kowa ɓatacce ne, lokacin ka ɓata. Sai ka ɓatan ma kana gani kama akan shirya kake, kai ta faɗa kuma da mutane akan shirya kake. Amma albarkan addu'an nan ko za ka karkace sai Allah ya dawo da kai hanya. Ku duba cikin Fatiha mai Allah ke cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaici, hanya madaidaiciya ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu. Me za ka shirya da mu? Siratal mustaqim, hanya madaidaiciya. To Allah shirye mu. Ko? Shine in muka dawo nan sai ce me? Wallahu alimun hakim. Sai kuma ya ce
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Haka ne.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
To ga wani abin da zai gyara zaman al'umma musulmin duniya duka. Allah ya sani, wato zo mu zauna, zo mu saba, ko ba gaskiya ba? Tsakanin miji da mata ana saba ko ba yi? Har ma wasu su yi ta buge-buge, ya ta falla matansa mari. To duk wanda ya mari fuskar matansa bai shiga aljanna sai ya tuba. Wani ma an zai daki matansa sai ya bismillah. Haka ce an kama ka baiwa.
To tsakanin miji da mata akan saba, tsakanin ɗa da mahaifi akan saba, tsakanin aboki da aboki akan saba, tsakanin basarake da talakawa akan saba, ko tsakanin maƙauci da maƙauci akan saba, tsakanin mumini da mumini akan saba. Bayan ma an saban, an saban, an yi ta buge-buge har ma a yi kashe-kashe. Mu duba tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya. Ku duba sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ku dubi sabanin da ke tsakanin su, aka yi ta kashe-kashe, aka yi ta yaƙe-yaƙe, aka yi ta kashe musulmi. Ku duba kuma tsakanin abin nan Aisha da Sayyidina Ali. To a sai tsakanin mumini da mumini akan saba, amma duk saɓanin in yazo mutum ya san me yake faɗi, ba hauka cewa yake yi ba. Domin kar ka faɗi maganan da bayan saɓanin ya wuce kuma za ka zo in ka ga mutumin nan ka ji kunya. Duk zafin saɓani faɗi gaskiya. To idan saɓani ya shiga tsakanin wasu mutane da wasu mutane, ko tsakanin miji da mata, wanda ya ƙoƙarin iza saɓanin nan har ya kai ga rabuwan aure, Allah ya la'ance shi, ba zai shiga aljanna ba. A sai idan saɓani ya shiga tsakanin wani da wani, ƙoƙari ake samu masu hankali su gyara. To nan Allah ya gwada mana cewa ba ma tsakanin wani da wani ba, tsakanin mumini da mumini. Ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, in aka samu jama'a biyu daga cikin muminai suka yi yaƙi da juna. Kun ga nan ba ma buge-buge ba, har yaƙi suka yi, wasu sun kashe wasu. Fa aslihu bainahuma, to ku waɗanda ba ku shiga cikin rigiman ba, wato ku gyara tsakaninsu. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. To yanzu an zo an riga an tara ɓangare biyu, kowa ya faɗi maganansa tsakani da Allah, an gane mai kuskure, an gane wanda baya da kuskure. Wanda ya san abin da yake don Allah ne, ya yarda da kuskurensa a haɗa kan musulmi. Wanda ya san abin da yake cewa gaskiya ne, shi kuma ya ji tsoron Allah ya faɗi abin da yake gaskiya, domin saɓanin nan ya kau. To yanzu duk an yi wannan misali, waɗanda abin bai shafe su ba sun haɗa kan musulmi, an daidaita saɓani, kowa kuma ya koma harkansa yadda aka saba. To sai wasu ɓangare kuma suka sake tado da wata fitina kuma suka yi wa kan wannan ɓangaren da aka sulhunta tsakanin su ɗin nan. To shine Allah ke cewa ku sauran musulmi ku haɗa kai ku yaƙi wancan da ba ta son zama lafiya ɗin nan. Shine ce fa in bagat ihdahuma alal ukhra, idan ɗayan su ta yi shishigi kuma akan ɗaya bayan an yi saɓani magana ya ƙare, to fa qatilul lati tabghi, ku yaƙi wancan wacce take zalunci ɗin nan, hatta tafi'a ila amrillah, har sai ta dawo ga umarnin Ubangiji. Fa in fa'at, in ta dawo, abinda ake so kenan. Ko fa aslihu bainahuma bil adli, ku gyara tsakaninsu da adalci, wa aqsidu, kuma ku yi adalci inji Ubangiji. Adalci shine duk yadda ka kai da kin mutum, in ya faɗi magana gaskiya, ka tabbatar da cewa gaskiya faɗi, kuma ka bashi goyon baya. Bashi goyon baya na ba ka bashi ba ne, ka baiwa Allah ne goyon baya. Duk da kuma ka kai da son mutum, ko da za ka iya ba da ranka don ƙaunansa, in ka fahimci abin da yake ba gaskiya ba ne, ka yi mai nasiha kuma ka tabbatar da cewa ba gaskiya ba yake yi. Wannan shine adalci. Kamar kana alkali, wasu mutane biyu sun shari'a gabanka, wannan ka san makiyinka ne, yau in zaka mutu zai kira fati ma ya yi murna. Wannan kuma mai ƙaunanka ne, zai iya ba da ransa in ya ji ana zagin ka, ko don a kashe shi ma don ya ga cewa ba a zage kan ba, zai iya ba da ransa don ya kare ka. Rayuwa haka take. Ɗan adam kamar mace ce da ciki, ba a san me ba za ta haifa. Za ga mutum cikin talauci, wata ran sai baka tsoro, sai ga waɗansu motoci suna taucewa, irin Pathfinder ne kuma ne Pathfinder ko irin Bibut ɗin nan, in zai tafiya kawai kaga wajen 12 escort ne kawai suna raka shi. Da can ko dako yake tura bairo yake a Suleja, da an gashi a ce wannan fa, a ce wani ne.
Saboda haka ɗan adam kana gani cikin talauci yanzu kace zaka wulaƙanta shi, gobe fa, yau da gobe abin tsoro. Sai ga Allah kai shi matsayin da an ce ka je kusa da shi ma sai ka tsorata. Saboda haka ba a wulaƙanta mutum. Mutum a wajen Allah babban halitta ne. Inna walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Dan adam wato halitta ne mai daraja a wajen Allah. To da Allah ya dawo wajen mata kuma sai ce wala nisa'un min nisa'in, kada a samu wasu daga cikin mata kuma su yi group suna waɗansu izgili, saboda su matan almajirai ne ko matan talakawa ne, ba su cin abinci mai kyau, ba su san yadda ake kaza ba, a riƙa musu dariya. In an zo wani biki an kawo musu wani irin abincin da ya kamata a ci da cokali ko a yi menene, su kasa haɗa shi. Ko ka ga mutum kai ta masa izgili, yaronka ne fa ƙarƙashin kai cin abinci, in kan shi a ce mai gidana, ya kuma ce aya Alhaji, ce mai gidana tsamana, mai gidan namu kenan. To in Allah ya ga dama sai ka zawo ka ci abinci a ƙarƙashin su da kai da matanka da 'ya'yanka duka. Kuma ya ce wala talmizu anfusakum, kada ku riƙa aibata kawunanku.